Suna bauta wa annabawa. Allah ya ce wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan Maryam, a anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah? Kai kace wa mutane ku bauta man, ku bar Allah. Qala subhanaka, ya ce kai Allah, wannan ba Allah ba ruwana. Subhanaka, an tsarki ya tabbata gare ka Allah, ba ruwana. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, bai cancanci a ce matsayina na annabi manzon Allah in faɗi abin da bai dace ba, Allah ba zan faɗa ba. Ya ƙara tabbatar wa Allah girmansa da buwayarsa da ikonsa, ya ce in kuntu qultuhu, in ma Allah na faɗe shi, faqad alim, Allah ya ta'alam, sai ka sani ai, ka sani tun kafin ayi abin ban faɗa musu ba. Allah kai ka sani, faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi, ka san ƙarshe na duk abin da yake cikin raina, wala a'lamu ma fi nafsik, ban san abin da yake cikin ranka na gaibi ba. Yace innaka antal allamul ghuyub, Allah kai ne mai tsinkayar da gaibi. Allah kaɗai ne ya san gaibi, ba wanda ya san gaibi. Wannan dole ka yadda, ba wai daraja bace ka ce annabi ya san gaibi, ba daraja bace, ba daidai ba ne ka ce annabi ya san gaibi. Annabi an gaya masa, in an faɗa masa bai zama masa gaibi ba. Gare mu mu zai zama da gaibi, amma shi ba a gaya abin gaibi ba. Annabi an nuna masa wuta, an nuna masa aljanna, an nuna masa sirati, an nuna masa yadda ake yin hisabin ranar tashi alkiyama, a hawan na kiyama gaba an nuna masa. Ai ba wannan gaibi ba ne, shi a gurinsa ba gaibi ba ne. Ghaib abin da kawai yana nan kawai kirkire shi ya faɗe shi, kamar yadda bokaye suke ba. Ko Allah zai faɗa kawai. Allah kaɗai ya san gaibi. Wa ma kana Allah yutli'ukum ila al-ghaib. Ba zai nuna muku gaibi ba. Za a zama ma kana Allah ne yazara al-mu'minina ala ma antum, shi wannan munafiki ne. Sai yana ga wa Huzaifah bil Yaman. Annabi yana ana ce man sahibu sirrin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hatta Sayyidina Umar ya ce ya Huzaifa, dan Allah annabi ya kira sunan daga cikin munafikai. Ya ce ba kira sunan ka ba. Kullum tunanin su ne za mu yi mu zamna lafiya da Allah, ba wai mu zamna lafiya da mutane ba. Mu zamna lafiya da Allah. Allah baya nusantar da mutane gaibi, ba wanda ya san gaibi. Shine Allah subhanahu wataala ya zargi annabi Isa dan Maryam, ya ce wallahi innaka antal allamul ghuyub. Dalilin bauta wa salihan bayi, qauluhu ta'ala ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmat. Allah subhanahu wataala yana cewa waɗannan bayin Allah yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila, suna neman tsanantuwa zuwa ga alwasila, shine tsanantuwa me zan yi in ga na kai zuwa ga Allah. Ayyuhum aqrabu, wane ne yake kusa da Allah, wani aiki ne zai kai ni kusa da Allah. Wa yarjuna rahmatahu, suna neman rahamar Ubangiji. Allah yake wa yakhafuna azaba, suna jin tsaron azaba. Kenan salihan bayi, mutumin nagari kullum yana tunanin me zan yi in samu yardar Allah, me zan samu zan yi in samu in yardar da Allah. Sahabbai haka suke, suna qiyamul laili. Idan ana zafi a cikin ɗaki suke kwana su rufu saboda gumi ya tayar da su, su yi qiyamul laili. In ana sanyi mutum zai ɗaura sangansa a waje ya shimfiɗa ya kwanta a tuɓe saboda iskar sanyi ya tada shi ya yi sallah ya Allah. Menene yabtaghuna ila rabbihimul wasila? Mu ai opposite nasa ne, ko ba haka ba? In ana sanyi ka samu bargon Libya kirif, in ana zafi ka kunna AC, ba za ka farka ba, ana salatu ba za ka ji ba, domin ga ƙarar AC ga sanyi, ko ina ka rufe da glasses ba za ka ji. In sai Allah ya maka jaɗar doguwa ka tashi. Su ba haka suke ba. Me suke nema? Ayyuhum aqrab, wane ne zai fi kusa da Allah? Domin Allah ya ce musu walidhalika falyatanafasul mutanafisun, a dinga gasa zuwa kusantar Allah, a dinga gasa, kowa ya dinga compete, me zan yi? Ba haka aka yi ba. Sai na Abubakar da Umar da Aliyu da Uthman haka suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ya ce wa a zo a taimaka fi sabilillah Tabuka.
Sai na Umar ya ce yau insha Allah sai na fice gaba. Ya je ya ɗauki 50% na dukiya. Sai aka ce 50% na dukiya, da riga, da takalmi, da zobe, da hula, da takardu, komai fa 50% da aka cire. Ba wai zaka je ka duba abin da yake cikin kashi naka. Akawun naka kana naira miliyan 1 ka ɗauki 500,000. Ina sauran kayan? Ina gidanka? Duk abin da ya mallaka sai da aka yi total ya ɗauki 50%. Yace yau sai na fice Abubakar. Sai Abubakar ya ba da da gidansa, da suturarsa, da abin hawansa, da kansa. Ba shi ne ƙarshe, har kansa, da kansa, da duk abin da ya mallaka ya bayar fi sabilillah. Dama ya ce musu ma iyalansa, zan tafi yaƙi da ni da duk abin da na mallaka, da bayina, da duk abin da na mallaka na tafi. Sai ta bar ku da ku da Allah. Matar ‘yar Allah ce, bi ma'ana mai bin Allah ce. Ta ce Allah ya sa ka cimma buri, ka yi shahada, kuma ka samu nasara ka dawo. Ba su ce to mun mai kamar mana. Ba ta faɗa ba. Wata ka gani? Ai ba akasin namu ba. Wata wai mijinta ya tafi aikin umara ya bai masu cefane ba. Satinsa biyu ya dawo. Ta lissafa masa da magi da wane da wane da wane da wane da wane da wane da wane. Shi gaskiya ni ba zan biya ba. Ban da kuɗi inda Allah ya ka sai ta ce wallahi ni ban yafe maka ba. Allah. Kawai sai ta rashin lafiya ta mutu. Wannan yi a tambaya ne aka min. Ce ya za a yi hukunci? Ya za a yi? Na ce a to. In ma nawa ne a ce 100,000 ne ta kashe. In suna da ƴaƴa yana da 25,000 sai ɗauki 75,000 ya ba su. Ta raba da ita ƴaƴanta da dangin da masu magadawa shikenan. Ba ta ce ba ta yarda ba shikenan a ba su. Sai magada da har da shi a ciki. Amma su waɗancan ba haka ba. Ta ce dan Allah. Shine sai na Abubakar Umar ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji an gaya masa ga abin da Umar ya faɗa, ga abin da Abubakar ya yi niyya. Umar yana zuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Umar yau ka kai ka iya ƙoƙarinka, yana masa dariya ya ce kada ya ka yi ƙura, ya ce wallahi na yi ƙura 50% na dukiya ta na kawo. Sai kan ba ma ka fice gaban mutumin ka. Kawai sai Abubakar ya zo. Yana zuwa ya ce ba za ka same shi ba. Ya ce me? Ya ce Abubakar mai ka kawo? Ya ce ni na kawo 100%. Umar ya ce wallahi na sare. Allah ya riga ya ɗaura ka a kaina ba yadda za in same ka. Haka Umar ya tabbatar. Yadda suke competition. Haka suke. Mu kuma ba ruwanmu wanda yake bayarwa ma muna gani kamar shi ba ƙauye ne bai sani ba. Kullum za gani muna gani kamar soko soko ne amma shi ya fi mu wayo. Duk wanda yake bayarwa namiji ko mace ko jama'a ne sun fi mu wayo. Kar mu tsammanin ba su da wayo, wallahi sun sani. Suna sayan lahira ne. Ai tsiyar in ka bar naira 100,000 a akawun naka sai ka yi bayaninsa. Sile sile za fa tunda Najeriya an fara da kobo ba, ba ko kobo ba, za ka fara ba da kobo nawa, sile nawa, sisi nawa, sile nawa, a je 50 kobo, a dinga irgawa min aina kasabtahu wa fi ma anfaqtahu. Mutanen da suke ciyar fi sabilillah sun gaji kuɗi, sun mallaki kuɗi da halas, sun ciyar dan Allah, sun yi komai ba su yi ɓarnan komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yana daga cikin mutane 10 da za su shiga aljanna, Abdurrahman bin Auf. Annabi ya ce masa wallahi Abdurrahman za ka shiga aljanna amma bayan ƴan uwanka sun shiga da shekara 500. Sun samu sun shiga rabin yini kafin ka shigo. Talakawa sun shiga, ƴan uwanka su wane su wane sun riga sun tafi sun barka. Yace me nake ci? Kana ta ba da accountability. Wannan naira dubu kaza, wannan dubu kaza, inda suka shigo, wannan suka shiga, ai wannan kaza business da muka yi kaza, mota da na saya ribar da kaza kaza, da na yi dillanci, da tsaya a tsakiya, da waye waye, a targun da na saya, duk sai kai bayani buhu da buhu. Ƙwaya ƙwaya wallahi sai mai bayanin su. Haka annabi. Saboda haka mun yi duniyar nan ba komai bace. Yanzu mai karanta wani hadisi, wani sahabi ana ce masa Amru, shine ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafi da shi wani yaki aka samu dukiya mai yawa. Sai annabi ya cire kuɗi mai yawa ya baiwa wani. Sai ya tsallake wani ya baiwa wani. Ya bai sai da ya ƙara kuɗi duk. Sai mutane suka gama. Shi ma ba bashi ba, shi mai ba da labarin. Sai aka zauna ake guna-gune.
Ko yawanci wadansu aka ce annabi ba abin ma zaɓe zaɓe kawai ake, addinin ma da ake ce dan Allah kuma ana ta zaɓa mutane me ne ne ana ta magana. Sai annabi ya ji, annabi ya mala'ika ya gaya masa gashi waɗansu ma suna gulman gashi sun ce kaza. Annabi ya hauye khutba sai ya ce kar ku yi tsammanin waɗanda na ba su su na fi so. A'a, ba haka yake. Ya ce wani saboda raunin imaninsa sai an bashi za a tabbatar da shi, shi yasa muka bashi. Wani za a bashi mai kauri, wani za a ɗan bashi ɗan rabe rabe rabe, wani za a bashi ɗan kaɗan, wani kuma hana shi gaba ɗaya. Ya ce to waɗanda na hana yake na fi son su fiye da wanda na baiwa. Shi Hakim yana cewa wannan kalmar da annabi ya faɗa, ya ce sai annabi ya ba da misali, ya ce kaman Hakim, kaman Amru, ya ce kaman Amru, ya ce yana daga cikin wanda na hanawa. Ya ce wallahi tallahi wannan kalmar da annabi ya faɗa min, ya ce ya fi min da duniyar da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Wanda suke da gaske. To mun kuma ga wani ka je ba za ka bashi miliyan 10 kada ya sallah sati 2, a zai yarda. Ita ai na samu dama ko zan biya. Allah rufa asiri. Ya ce wa dalilul ashjar wal ahjar, bautar dutse da itatuwa, qauluhu ta'ala afara'aytum lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra. Allah ya ce i mana bayani mana wannan lata da ake bautawa, wannan gunki lata da Uzza da ake bautawa da almanata da ake bautawa, akwai Hubal, duwatsu abubuwan su kala kala, wasu ma sun yi shi da tungusa, wasu sun yi gunki nasu da tungusa, in suka ji yunwa su kakkarya su cinye, daga baya kuma su sake kera wannan, su haka suke. Wani ma da wannan maroshi suke, wannan ne simsim ɗin da shi ake yi, abu kala kala. Wani ko zai yi da ƙashi da ɗan lallaɓa shi da nama, in ya duba abun mai ta nama ya kama ya ɗan ɓararraka ya cinye kuma ya sake yin Allah ta sake. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka mana bayani waɗannan mutane. Waɗannan suke bauta wannan haramun ne ai. Wa hadithul Abi Waqid Al-Laythi radiyallahu anhu qala kharajna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallama ila Hunain. Suka je Hunain, yaƙin Hunain. Yace wa nahnu hudasa, nahnu hudasa, ya ce ahadu bil kufr. Yace mu baki ne, mu baki ne a cikin musulunci, rabuwar mu da kafirci bai jima ba, kwanan kwanan muka shigo musulunci. Ka san bakon musulmi ba zai zama ka zama ɗaya. Eh? Wanda ya daɗe yana musulunci har ya yi furfura yana bautar Allah, ba za ka hana da wanda yake, ba za ka haɗa shi ba. Allah yana jin kunyan mai furfura mai ibada. Yace mu baki ne a cikin musulunci. Wal mushrikina, ya ce su mushrika, walil mushrikina, su mushrikai sidratun ya'kufuna indaha, suna da wata magariya, as-sidr shine magariya, itace bishiyar magariya, suna bauta mata, suna yin sujuda, yakifuna, suna yin sujuda wannan itaciyar magariya. Wa yanutuna biha, suna rarrataya asliyatahum, makamansu suna rataya a jiki, suna neman sa'a. Ba haka ake ba? Wani man ya rera maka hannu, wai zaka rubuta exam, sai kai masa bayronka ya kwana 3, wai zaka rubuta exam. Eh? Wai ba sai Allah da yake zaka a lokacin zaka ɗiba kare office ma da yawa. In ba sa Allah. Ai wannan gangaci ya je ai masa bayro. Ni ya sani Allah. Cosmet sai da ya ƙara shekara ɗaya. Baro sai kai ya kai musu, ya yi kwana da kwanaki. Muna final ya je bayar, ta yi iya kwanakin da ta yi a gurinsa. Aka yi masa da gaske wanda zai gama. Shi zai kare, zai repeat kusan shekara 2 bayan mun gama, kafin ya gama. A department namu, the same department. Burkina yanzu haka yana jin wannan ya san da shi nake, wallahi. Shine suka lalata makamansu wai za ta ba su nasara wajen gunkin. Da su kuma baki ne a cikin musulunci ba su san ka'idar ba.
Yuqalu laha zata anwa, ana ce wannan itaciyar ana ce mata zata anwa, ma'abuciyar wato sa'a, tana ba da sa'a, tana ba da nasara. Mun gane? Famararna bi sidratin, da mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai muka fice daga jikin wannan zata anwa, wannan itaciyar magariya. Fa kullu, sai muka ce ya rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, ij'al lana zata anwa, mu ba ka za ka sanya mana zata anwa ba, ka sanya mana irin wannan, ka sa mana wani irin itaciyar da za mu je mu dinga lalata makaman mu muna samun nasara. Yace ya kun ji ya ya ce shi ba kona musulunci, bai san cewa wannan abin ba daidai ba. Hadisin dogo ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa a gaban hadisin, sai Annabi ya ce Allahu akbar, Annabi ya kabbara, sai ya ce laqad qultum kama qila li akhi Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Abin da ya faɗa ko hadisin kenan, cikakken hadisin. Annabi da suka gaya masa haka, Annabi ya yi kabbara, ya ce kun faɗi abu daidai irin na yadda aka gaya wa ɗan uwana Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Suka ce ka sanya mana abun bauta mana, ja'al lana aliha, ka sanya mana wani abun bauta kama lahum aliha, ilaha kama lahum aliha, ka sanya mana wani abun bauta mu ma muna kira kamar yadda suke da shi. Sai Annabi Musa ya ce innakum qaumun tajhaluna, ku jahilai ne, ai ba haka, wannan ai kafirci ne. Wannan abu da shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya gaya masa, baki ne. Shi yasa mutumin da ya shigo musulunci bako, in ka tambaye shi, akwai wanda ta musulunta, nace muku ta musulunta a bai ku tana ko a ina can ƙasar Yarbawa na can ta yi, tana yar duniya ta musulunta, wata yar gobari kwasin nan ne. Sai aka kawo ta, yar uwarta ta kawo ta guri na, ƙanwata wance kaza ta musulunta, shi ta musulunta, nace ki kawo min ita da hijabinta da komai. Sai nace mata kina karatun Bible? Tace eh. Nace kike mai na ɗin tabawa. Nace who is Jesus? Nace waye ne Jesus? Nace son of God. Kaga sabon zubi kenan za mu yi ko? Nace dan Allah, ya za mu yi? Sabon karatu. Wallahi sabon karatu muka zamna da ita. Shan giya, caca, zina, nan ba shine case namu yanzu. Ta koma ga Allah, ta san Allah din. Sanin Allah daban. Sannan kuma da muka sabon karatu muka zamna da ita. Saboda haka kullum abin da za a diba waɗannan abubuwa. In mutum ya shigo bako, kar mu ce ka ce masa kafirci, za a kore shi. Za a kore shi, ba haka za a ce ba. A ba ɗan Allah ba ne. Shi ma bawan Allah ne. Domin shi ma ya ce, my God is greater than me. Yace my God is greater than all. Ya faɗa a cikin John a gurare daban-daban. Ka je ka duba Matthew, ka je dai ba ma ka za shi dai quotation kuma ɗaya ko biyu, uku, huɗu. In kana saka kore littafin su, sai ka je cikin Genesis. Daga nan zaka je ka samu blue films a ciki. Abin da ake ce masa wannan pornographical statements. Pornography a cikin Bible, kaga ba magana Allah bace. In ka je ka duba Genesis zaka samu waɗannan abubuwan duka. Kaga Allah zai taimake ka sai ka ci, in Allah ya taimake ka ci nasara ana. Saboda haka wanda ya musulunta sabo, ko kuma ko da musulmi ne ma bai damu da zuwa makaranta ba, ba komai ba, zai iya kwaba. Zai tsammani carbi ita ce addinin. Zai ɗauko wani igiya da aduwa manya-manya baƙaƙe haka jefa wuyarsa, yana kamar yana abin kirki. Shirme yake yi. In ka zo ka zauna da shi, in ka tambaye shi waye wane, zai ce maka wannan ƙanin Allah ne. Na sani wallahi muna ƙanana, ya kai shekara yau around late 80s ne, wata dattijiya tana karantar da mutane gida-gida, za a yi tsofi suna shiga gida suna karantar da mata. Tana zuwa gurin marigayi malam, shine malam ya tambaye ta, ce ni da annabi da Allah da annabi menene dangantakarsa? Ta ce ai wa da ƙani ne. Wallahi tallahi. Malama mai karantarwa ce ba. Ce wa da ƙani, ka gani? Ba karatu ne, ba san ba a gaya mata ba. Ba faɗa mata ba. Ba faɗa mata annabi bawan Allah ba ne. Ita ta ɗauka ce ashhadu an la ilaha illallah shine one, Ashhadu anna Muhammadar rasulullah kanan haka take tsammani, amma ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam rasulullah, wance kuma Allah ilaha illallah, wance abun bauta, wannan kuma manzo ne. A nuna mata shi mutum ne, ɗan adam ne, ɗan aikin Allah ne, annabin Allah ne, mai daraja ne, ulul azm ne. Daga cikin ulul azm, daga cikin annabawa 100,000 da wani abu ɗin, shi manzo ne. A cikin manzannin ma shi ulul azm, daga cikin ulul azm shine number 1 ɗinsu. Kaga daraja ta ƙwalƙoluwa kenan. Amma wannan bai qualify nashi ya zama Allah ba, bai qualify ba bauta masa. Da an gaya mata kaga, da an karantar da ita tun da farko, wallahi natija ce mai ƙoƙari. Kuma lokacin da muke wannan maganar na san ta fi shekara 80, ta fi shekara 80. A gani aka bata yanzu duk abin da take ta tafi haka. Sai ga san Allah ya sai da zai da bayinsa, Allah da ya yafe mana. Yace alqaidatu rabi'a anna al-mushriki az-zamanina, mushrikan zamaninmu, aghlaz shirkan min al-awwalina, mushrikai na wannan zamanin sun fi na da barna wajen yin shirka. Li'anna al-awwalina yushrikuna fi ar-raha, mushrikan dauri suna yin shirka ne lokacin suke cikin yalwa, suke cikin kwanciyar hankali. Wa yukhlisuna fi shidda, lokacin da suke cikin tsanani, suna cikin kunci, za su koma ga Allah. Wa mushriku zamanina, waɗannan mushrikai na zamaninmu, ya ce shirkuhum, shirkarsa da'iman, kowane lokaci suna cikin yalwa suna shirka, suna cikin kunci suna shirka, suna kowane lokaci suna yi da'iman fi raha wa shiddati, a zaman suna cikin yalwa ko suna cikin kunci duk suna shirka. Wa dalilu qawluhu ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa fa idza rakibu fil fulki, mushrikan da in suka hau cikin kwale-kwale sai aka samu wato waves, wannan ruwa na ruwan nan yana buga kwale-kwale kamar ya faɗi. A lokacin da'u Allah mukhlisin, za su koma suna koma su tuna kira ya Allah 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 Allah, an jina Allah ka tsiratar da mu. Lahuddin, za su koma Allah kaɗai suke kira. Da a ce lokacin za su mutu aljanna za su yi. Da lokacin za su mutu sun yi ikhlasi za su ga aljanna. Ba akwai wanda yake bautar gunki ba, yana bautar gunki, yana da dabbar da yake so ta warke, yana cewa almanat, shi mai bautar manat, afara'aytum lata wal Uzza wa manat thalithat al ukhra, almanat yake bauta, manat ya manat ايش في kaza da yana ta roƙo manat, sai manta, sai ya ce ya mannan, sunan Allah kenan, ishfi dabbati kaza, kawai Allah ya warkar da ita. To ɗaya ya kira Allah, Allah ya ansa masa. Allah subhanahu wataala in ka kira shi da ikhlasi ɗai tak, in ya ɗauki ranka ya fi maka riba wallahi. Shine Abdullahi dan Umar yana cewa da a ce Allah zai karɓi sujudarsa ƙwaya ɗaya da ya jefa ya ciɗe. Yanzu haka muna yin duk abubuwan da muke yi, muna lalube ne cikin duhu, ba mu san an karɓa ba a karɓa ba. Yace da ya sani ya jefa. Abdullahi dan Umar. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce falamma najahum ila albarri idza hum yushrikuna, sai Allah ya ba su yalwa, sun samu kwanciyar hankali, sai su koma suna bautar, suna yin shirka. Allah ya sa mu dace. Yace tammata sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mun riga mun karkare al-aqaid al-arba'a insha Allah. Allah ya sa mu dace. Wanda karanta dai Allah ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure ko tuttuba harshe ko muka yi bayani ba gurbin sa ba, ƙarancin karatu da ko gudunmawar shaidan, Allah ya fi mana gabaki ɗaya. Allah ya rufa mana asiri. Sai dai mu dage da ayyukan alkhairi. Akwai wanda ya tambaya yana cewa wai saboda tsananin sanyi ne sai ya mafarki, da ya mafarki kuma yana jin tsoron ya yi amfani da ruwan sanyi kuma lokacin sallah ya yi, yaya zai yi? In zai kawo maka illa wajen ciwo, zai ƙara maka ciwo ɗaya, ko kana da wani ciwo a jikinka zai jinkirta warakarta biyu, in ba waɗannan ba, ba abin da zai hana ka alwala.
Mun gane? In dai zai kawo maka illa, kai ka sani, ko zai kawo maka ciwo, rashin lafiya, ciwon kai, tari, wani abu, ko babu ruwan zafi, ko zai kawo jinkirin warakarka a ciwo da kake da ita dama, sai ka yi taimama. Amma in ba dan haka ba, kawai dan sanyi haka kawai, daman sanyi ana yi, kai wanka ka kawai, sai ka ta nema yadda za ka kai samu ka yi. Allah ya sa mu dace. Haka ne muka karanta ko afdali ko muka ko a ziya ce mun karanta, in dai zai at-ta'khir al-burd al-jirah aw yazid fi al-marad aw kaza kaza, ya faɗa mana shine abubuwan da yake hukunci a cikin, in ji malam ya kai faɗa. Ina ko wani alternative, to Allah ya kawo mana mafita. Wanda makaranta dai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka kuskure ko tumar da Allah ya fa mana asiri, azza zamnam da mu lafiya. Allah ya ba mu wato abin da muke buƙata na alkhairi, duk kusakure Allah ya fe mana. Marasa lafiya cikin mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu koshin lafiya. Ɗan uwan musulmai wanda suka riga mu gidan gaskiya daga farkon duniya har zuwa tashin alkiyama, Allah ya gafarta musu. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Wannan abubuwan da muke ciki na rayuwa wanda take tsanani, abubuwa daban-daban, Allah ya kawo mana sauƙinta. Allah ya ba mu wato arziki na halal, kuma Allah ya rayar da mu muna masu cin halal, kuma Allah ya kashe mu muna cin halal. Allah ya ansa mana addu'o'in mu, muna daga ciki, Allah ya sanya mu muna daga cikin wanda ake ansa musu addu'o'in mu. Allah ya rufa mana asiri. Karanta Fatiha kafa ɗaya ɗaya, Allah ya ansa mana addu'a. Muna tawassuli da shi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا واجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، اللهم لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. اللهم لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين.